Menene so? Kashi na 11. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Menene So kashi na 10, mun tsaya ne a inda aka sallamo Nana daga asibiti, abokin Auwal Labaran ya je ya zo da ita gida. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. Auwal ya ƙarasa gare shi, ya zauna kusa da shi da ƙyar. Tunani ne ke kashe mini jiki. Yaya kuma na ganka da mutuniyar? Dama an sallame ta ne kafin ka je? Ya ce ai ta so wai su sallame ta tun jiya. Shi ne suka bari zuwa yau don ƙarin nunar lafiyarta. Sun sallame ta tun safe amma ba wanda ya je. A gaskiya Auwal, baka kyauta ba ko kaɗan. Ka yi ya tare shi. Ai ba ma sai ka karanta mini laifina ba. Ina sane da rashin kyautawar tawa. Amma yin hakan shine sauƙi. A wace hujja? In ji Labaran. Auwal ya kama kai da hannu biyu. Ka san bai dace mu yi bori tukunya ɗaya ni da Nana ba. Ya saki kansa cikin ajiyar zuciya. Ka san komai game da halayen Nana. Don haka ba sai na gaya maka komai game da ita ba. Kai ma ka san a duk lokacin da na yi fushi bai dace na fuskanci Nana ba. Don za a rasa babba a rasa yaro a tsakaninmu. Ina cikin wani hali na ɓacin rai irin wanda ban taɓa shiga ba. Amma kai dai na gode. Zan san yadda zan yi mu kawo ƙarshen wannan rashin fahimtar da ikon Allah. Labaran ya tashi tsaye, ka yi tunani tunda ka amsa laifinka. Amma ya dace ka riƙa lura, mata sai haƙuri, ba dole ne a ɗauki fansa akan duk abin da suka yi ba. Dole ne ka je ka bata haƙuri, ka ma dai san abin da ya dace ka yi, ka wuce mata baƙin cikin da ka cusa mata. Auwal ma ya tashi, kai na gode Labaran, gobe ka jira na a ofishinka da yamma, ka tanada takardun wancan da kuka yi a Wari. Da wannan magana suka fita, Auwal ya taka wa Labaran zuwa ga motarsa suka yi sallama. Auwal saye da rigar bacci, ya soma gajiya da kai kawon da yake a falon, ya dubi agogon bango. Ƙarfe 12:15, shi ma bai yi tunanin kwanciya ba balle baccin ya sace shi. Ya zauna kan kujera, taguminsa har da hannu biyu. Har yanzu ya kasa zartar da hanyar warwarewar matsalarsa, wadda ko tuna ta yayi sai ta daɗa sarƙe masa zuciya. Yawan nazarinsa, tunaninsa ya tabbatar masa da cewa Nana ce ta zub da cikin nan don tsaba ƙiyayyarsa. Hanya guda da zai wuce haushin sha ya kuma samu salama ita ce rabuwa da Nana. Amma zuciyarsa ta kasa bashi haɗin kai. Lallai fa yana son Nana, amma kuma ai yana son kansa. Dole ya zaɓi ɗaya. In har ya fi son Nana to zai iya ci gaba da haƙurin zama da komai da zai faru gare shi zai dangana. In ko har ya fi son kansa to dole ya sauwaƙe zamansa tsakaninsu da Nana, don ko za ta gayyara rayuwarsa. Sai dai fa har yanzu ya kasa fahimtar shin kansa yake so ko Nana. Ya ƙari zamansa da yawonsa a falon har zuwa sulusin dare bai gano amsan tambayar da zuciyarsa ke zefa masa ba. A wannan lokacin ne gumi ya karyo masa, ya zaburo ya fuskanci ɓangarenta, yayin da zuciyar tasa ta zartar masa da wata shawara mai zafin gaske. Wato ya je cikin natsuwar ƙarshe ya nemi zaɓin Nana akan aurensu. Duk wanda ta ɗauka ya daure ya zartar. To ai kuwa na ce dole mu rabu kenan ni da Nana, domin na san zaɓinta bai wuce rabuwanmu. Ya tunatar da kansa a daidai lokacin da ya ajiyar zuciya, ya harɗa hannayensa a ƙirji. Wasu abubuwa suka riƙa faɗo masa, yana tuna irin zafin ƙaunar da yake yi wa Nana, yana kuma tuna wasu daga cikin manyan wulaƙancin da ta sha yi masa a rayuwarsa. Babban da ya kaɗa zuciyarsa shine abin da yake ganin shi zai kawo sauyi a rayuwarsa, yake kuma son ya ga ya mallaka shine ɗa, kuma ta zubar. Ya dunkula hannu ya daki bango yayin da ƙwalla ta cika masa ido. Allah raba ni da wahalar zuciya na huta. Ya ɗauke numfashinsa cikin faɗuwar gaba yayin da ya ji an dafa kafaɗarsa ta baya da wani hannu mai ɗumin zafi har yana kakkarwa. Ya juyo cikin sanyin jiki suka haɗa ido. Nana ce ita ma saye da rigar bacci mai ratsin ƙyalli, ta daɗa fari da rama, jijiyoyi sun yi ruɗu-ruɗu a goshinta, idanunta sun yi jawur sun zama ƙanana suna nuna alamu biyu, wato tsabar kuka ko tsabar ciwon kai. Tausayi da bege sun so mantar da Auwal manufarsa, domin a idonsa ramarta ta yi masa kyau. Ta sunkui da kanta cikin cakuɗa fuska. Ina so zan yi magana da kai, ta faɗi. Suka yi shiru na daƙiƙa ɗaya. To mu ƙarasa ga kujera mana, in ji shi yayin da ta sake haɗa ido da shi don neman amsa. Yana ƙoƙarin kafar da ƙwallon da ta ɓillo a idanunsa ya wuce gaba. Ta bi shi inda ya zauna kan kujerar mutum uku, wai don su zauna tare. Maimakon hakan sai ita ta durƙusa ƙasa ta gefen damansa ta ɗora hannu kan kujerar, shi kuma ya sa mata ido. Auwal, abin da nake so in gaya maka ba wai ina son faɗin shi ne don na yi wata nadama ko ina neman wani gyara a zamanmu ba.
Haka zalika ba zai dame ni ba in ka yarda ko ka ƙi yarda. Zan faɗe shi ne saboda wasu dalilai. Na farko, Allah ya yi ni ba wadda za ta iya haƙuri da zargin abin da bata yi ba. Komin ƙarancin mai zargi, in ban sanar da shi gaskiya ba, ba zan wuce ba. Na biyu kuwa, komai so, komai ƙi, ina sane da mijina kake a halin yanzu. Don haka, komai na yi maka mai kyau ban faɗi ba. Na uku shine, wannan ciwo da nake ciki ya ishe ni tsoron Allah, don ban sani ba ko ya zamo ajalina. Babu mamakin in mutu a wannan halin, tunda mutuwa kan ɗauki mai cikakkiyar lafiya ma. Don haka, ko da zan mutu bai dace na bar abin da za ka riƙa tunani kana la'anta ta da shi ba. Duk da ba abin da hakan za ta jawo mini tunda dai zato ne, amma bai dace ba. Awwal, ina sane da zaton da kake yi mini bai wuce kana ɗora mini alhakin zubar da cikin nan ba. A lokacin da wannan ciki ya soma girma a jikina, duk da bani son haihuwa da kai, sai na samu kaina a mai son haihuwar. Don haka ne ban taɓa tunani ko roƙon Allah ya zube ba. Amma da mai bayarwa ya yi ikonsa sai na dangana, ba wai don bai yi min ciwo ba. Don haka wallahi Awwal, babu hannuna a zubewar cikin nan face yin Allah, kuma dole mu dangana ga Ubangiji. Ta yi shiru suna duban juna. Wata ƙwalla mara dalili ta ɓullo a idonsa. Tausayinsa ya soma kama Nana, ta dafa gwiwarsa. Ka yi haƙuri, Allah zai baka wani. Bai tanka ba, hakan ta jawo wani shirin zuwa wani lokaci, sannan Nana ta yi ajiyar zuciya. Na gode Allah, na fita haƙƙinka. Sannan ta tashi a hankali ta bar falon. Shi dai Awwal ya kasa komai sai idonsa da ke raka ta har ta shige ɗaki. Zuciyarsa cike da wasawasi, sai dai ko kaɗan bata amince da maganar ta Nana ba. Ya ɗauke ta a matsayin wata maganar tsoro da dana sani. Daga nan ya kasa ƙulla komai balle ya kwance, domin ya kasa tunani. Sai zuciyarsa ke maimaita jawabin nata mai kama da mafarki. Wani lokaci yakan tsinci ƙaruwa a jawabin, wani sa'in kuwa sai ya kasa gane kansa. 12 na ranar Litinin ya fito daga cikin gidan ya ɗauki mota sai asibitin cikin ɗanbin wasuwasi da mamaki. Ya samu ganin likitan da ya kula da Nana da misalin 12:30. Sai da suka gaisa sannan ya bi umarnin likitan ya zauna a yayin da likitan ya tsagaita da rubutu. Alhaji, lafiya dai ko? Ya koma sauraron Auwal wanda ya gyara zama. Lafiya lau. Ina so in maida biyu ɗaya ne a zuciyata ta hanyar jin wani ƙarin bayani akan zubewan cikin matata. Likitan ya ɗan yi nazarin fuskar Auwal da ke cike da ɗimbin damuwa. Ban gane ba Alhaji, wani irin ƙarin bayani za ka nema a bisa ikon Allah? Na san ikon Allah ne, in ji Auwal. Amma nufina, wai meye musabbabi? Wani ciwo ne ko zubda shi aka yi da gayya? Likita ya ɓallo bayansa daga jikin kujera yana murza biro. Kana da wata tuhuma kenan. Ya gyara tabarau. Batun hannun gayya a zubewar cikin nan babu shi sam Alhaji. Ma'ala Allah ne kawai bai sa shi a lissafin rayayyu ba. Batun wani ciwo da kai kuwa, wannan kayi gaskiya. Dama ina son ganin ka don na baka shawara. Hajiya Nana tana da tsanantaccen ciwon cikin mata wanda sai ikon Allah ne zai barta da ciki, domin yana tsananin tafasa mahaifa kuma shine dalilin zubewar wannan cikin. Ni a shawarata da kai a yi mata wankin ciki shine zai yi maganin komai. Ina fatan ka fahimta. Auwal ya yi tagumi yana duban abin awo. Yadda ya yi shiru haka komai ya yi shiru a jikinsa. Face zuciyarsa da ke bugu da ƙarfi. Nauyin alhaki da na dana sani na tuhumar da ya yi wa Nana suke sa shi bugun zuciya. Ya tuna maganarta. Wallahi Auwal, babu hannuna a zubewar cikin nan face yin Allah. Ya yi ajiyar zuciya. To dakta, na amince da shawararka. Zan kuma yi nazarinta nan da kaɗan. Yanzu dai za ni wurin aiki. Na gode. Duk suka miƙe, sai da suka yi hannu sannan Auwal ya fita. Yana isa gaban motarsa, batun zuwa aiki ya tuje a zuciyarsa. Lallai babu inda zai iya zuwa sai gida don ya je ya ga Nana ya sauke nauyinta daga kansa ta hanyar lallashi da neman afuwa. Daga nan ya faɗa mota. Gabansa ya yi matuƙar faɗuwa yayin da yake tsaye a falon yana tuna kibiyar da zai tara. Bai taɓa wa Nana ba ma yaya aka ƙare, balle yana da irin wannan laifi. Ya cire hularsa ya jefa a kujera sannan ya nufi ƙofar ɗakin. Ya tura ƙofar ya shiga bayan da ya yi sallama. Da yake bai saba tana amsa sallama kai tsaye ba, duba ɗaya ya yi da nazarin ɗakin ya ga bata ciki. Sai dai an baza shirgi, kana akwai akwatuna kamar uku a tsaye. Sabuwar faɗuwan gaba ta sanyaya masa jiki. Ya soma zagaye ɗakin yana duba irin tattare-tattare da ta yi. Ta turo ƙofar ɗakin ta shigo. Ba tare da ta dubi inda yake ba, ta wuce wurin gado ta zauna gefe. Sai da ya yi nazarin fuskarta da kyau ya kuma tsara abin da zai tare ta sannan ya nufo ta a hankali.
Ya durƙusa a gabanta cikin tsoro, ya kama hannunta na dama. Nana, ya kira sunanta cikin shauƙi. Bata dube shi ba. Na'am. Suka sake yin shiru. Ina so ki yi min afuwa kan abin da na yi miki. Sanin kanki ne ba zan taɓa yin haka da niyyar wulaƙanta ki ba. Gaskiya lokacin da nake tuhumar ki Nana, ban so mu haɗa ido gudun kada na yi abin da ranki zai ɓaci kasancewar ina cikin fushi. Shi yasa na kasa koma asibitin, amma ba wai dan ban damu da ke ba. Har yanzu Nana, ƙaunar ki sabuwa take a raina. Kin ji, dan Allah ki yafe min. Ta karɓe hannunta a hankali, kana ta kwanta rigingine. Shikenan, ya wuce. Awwal ya tashi ya rankwafo kanta, fuskarsa ta kusanci tata. Na san ya wuce, amma ki furta kin yafe mini ko hankali na zai kwanta. Ta ɓata fuska, to na yafe. Na yafe shikenan? Ni dai bana son kana bani haƙuri, dan ba a goye mu a haka ba. Awwal ya ɗaga yana dariya. Na gode Nana, lallai kina da ɗabi'a mai kyau. Amma ko da nake mijinki kina da haƙƙin da zan baki haƙuri. Kada wannan ta dame ki. Ni naki ne, ya dace mu roƙi juna gafara a duk sa'in da ɗayan mu ya kuskure ma ɗaya. Ya zura mata ido, na gode. Ni za ni wajen aiki. Ta juya fuska, to a dawo lafiya. Yana fita ta tashi zaune, ta yi tafi. Oh, lallai Allah mahaliccin wawa da mai hankali. Wato shi Awwal a zatonsa kawai ya riƙa taka ni yayin da ya so, ya lallashe ni yayin da ya so. In ban da wauta yana tarairayar tawa ma yaya ya ƙare, balle ya cuce ni. Haka kawai ina ji da kaina, ka ƙala min sharri ka wulaƙanta ni, kuma ka dawo za ka yi min daɗin baki? Zuciyarta ta daɗa ƙunci bayan da ta gama zuga ta ta tashi. Awwal ya tafi ofis cikin nishaɗi da kuzari. Da yamma ya zarce ofis ɗin Labaran kamar yadda suka yi alkawari. A can suka haɗa shawarwarin tare da wasu abokan aiki huɗu akan tafiyar su Warri don wata gayyata da ta zo gare su da aka zaɓi Awwal ɗin a matsayin wanda za shi dubo aikin a gobe. Daga nan ne suka yi sallama suka watse. Ya warware ƙwayar idonsa cikin wani abu da ya sha gaban faɗuwar gaba. A yayin da idanun nasa ke hango abin da ya fi ƙarfinsa a kan matattakalar falon. Nana cikin yalwar hijabi da ke nuna alamun fita za ta yi. Bai tsaya wata wata ba ya nufi matattakalan ya sha gabanta. Sai da ya ƙare mata kallo sannan ya ce, Nana, ina za ki? Bata ko dube shi ba ta ce, sai ka sani? Ya sanyaya murya, dole ne in san duk inda za ki, kuma ko na sani ba ki da damar tafiya sai in har na yadda. Ta galla masa harara. A wani matsayin kake wannan ikon? Kuma in ba a bi ka ba me zai faru? Ya lanƙwashe murya, a matsayina na mijinki, kuma in baki bi ni ba ke da Allah. Ta bi gefensa ta ci gaba da sauka. To zan bar gidan ne a yau, tafiyata ta ƙarshe. In har baka yadda ba, in kai ne malakutu ka yi umarni a lulluɓa mini bargon jahannama. Ratsa shi da maganar ta yi ta sa ya mance da halin da yake. Har sai da ta wuce matattakala uku sannan ya zabura ya bi ta ya sha gabanta cikin riƙe ƙarfen. Nana, me yasa kike haka? Kina cikin hankalinki kuwa? Ta zara ido. Awwal, ka bari na tafi. Ya sake murya, don Allah kada ki je ko ina Nana. Ki rufa wa auren mu asiri. Ta kaɗa kai. Awwal, ina shawartar ka da ka zaɓi fitata a yau akan zamana. Ba zan ƙi zama ba in ka ce na zauna, amma za ka gwammace kiɗa da karatu. Ya tare ta da sauri. Ko me zamanki zai haifar, na amince in dai har za ki zauna ɗin. Nana, ki yi haƙuri. Ta yi ajiyar zuciya, to yanzu me kake so in yi? Ya zauna kan ƙarfe, so nake mu je sama mu yi magana. Ta juya ba musu ta haye. Ya bi ta da kallo har sai da ta kusa shigewa sannan ya kaɗa kai ya bi ta. Ta zauna kan wata kujera can nesa ta yi tagumi. Har ya shigo falon ya mai da ƙofar ya rufe. Ya jingina da ita yana kallon Nana ta dube shi. To maganar me za mu yi? Kada ka ɓata mini lokaci. Ya yi ajiyar zuciya, babu wata magana face ba inda zaki Nana. Ta yunƙura ta miƙe, a nan ma ka ce wani abu. Ta shiga ɗakinta kamar ya bi ta kamar kada ya bi ta, amma sai bin nata ya yi rinjaye a zuciyarsa ya ko bi ta. Tana bincike yayin da ya shigo, ya tsaya gindin ƙofa har ta kammala. Ta sake nufo ƙofar, ya riƙe kafaɗinta cikin fushi. Jinan Nana. Ta tare shi, me zan ji? Yanzu kai Awwal a zaton haka za ka rinƙa wulaƙanta ni kana ci gaba da harkokinka? Ya tausasa murya, yanzu wani wulaƙanci na yi miki Nana? Ba na amsa kawai, kai haka ka zata? Ya sake ta, ba ni da niyyar wulaƙanta ki Nana. Yanzu wai haƙurin da na baki ɗazun bai ishe ki ba, ko kuwa wani kuskuren na sake yi? Ta yi ajiyar zuciya, yanzu kai Awwal ba mu yi irin wannan ba ma. Kana ganin irin zaman da nake da kai, amma kuma shine wai kai ga miji zaka cuce ni? Ya rintsa hannayensa cikin juna. Amma fa Nana, ya dace maganar nan ta wuce tun.
Tunda na baki haƙuri, me yasa kike mini haka ne, Nana, dan Allah? Ta yi sauri ta ce, "Dan bana ƙaunar ka." Ya bugi ƙirji. "Ba kya ƙaunata, Nana, kika ce?" Na faɗa sai me? Awwal, ina tausayin ka. Tun da wuri ka yi wa kanka salama ka rabu da ni. Dan in ka ce in zauna zan zauna. Amma ina jiye maka tausayin abin da zamana zai haifar maka, Awwal. Ya kaɗa kai, "Babu komai, Nana, duk abin da za ki yi mini ki yi, amma ki auna, in har kin ga zai yi miki kyau ki yi, sai dai kada ki yi wanda zai jefa ki a da na sani, amma in kin ga zai miki kyau ki yi. Ni Allah ya bani ƙarfin zuciya." Daɗina da ƙi a wurin mace, takan ji tausayin wanda take ƙi ko ta ga wautarsa, amma ba dai ya yi mata gwaninta ba. Duk abin da zai yi mata a kushe, a gwale yake a idonta, ba zai taɓa zama gwani ba. Tuni shawara ta canza a zuciyar Nana. Ta ji ba ta sha'awa face ta zauna ta fasa tafiyar. Sai dai da niyyar za ta bakanta wa Auwal rai har sai ya yi da na sanin ƙin rabuwa da ita da ya yi. Kai ta kai ma a wurinta ko me zai faru ya faru. Amma fa kawai Auwal ya rabu da ita. Ta ɗan tausaya masa a domin furucinsa na ƙarshe, amma tana mai gwale shi, don haka ta soma shirin gara shi a matsayin wawa. Yau ta kai ƙarshe, ba dai wai ka kulle ƙofa ba, to ko ta ƙofar gilashi ko ta taga yau sai na dira na bar gidan nan, ko me zai faru ya faru. Da yake akwai wautar ƙauna, sai Auwal ya zama wawan, domin ya soma nuna wa Nana alamun ya yadda za ta iya fita ta ƙofar gilashi ko taga. Don haka bai ce komai ba, sai ya fito falo ya soma kukkulle ƙofofin gilasan da tagogi. Yana cikin haka ne Nana ta fito falon ta same shi. "To kama daina wani kulle-kulle, ai na fasa fitan tunda ka ce komai zai faru ka yadda na zauna. Ai zan zauna, sai dai zaka ga abin da zai faru." Ta sake komawa ɗaki, shi kuma ya ci gaba da abin da yake ba tare da ya tanka ta ba. To masu kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin me Nana take.